Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaiha Rano, wanda Ummu Aisha wadda aka fi sani da Akut Abuwa ta ɗauki nauyi. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Idan kai sabon zuwa ne a cikin wannan tasha tamu, to kada ka manta, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa, ka taɓa mana liking. Idan kuma ka daɗe a cikin wannan tasha tamu, to kai mana sharing ɗin wannan bidiyo. Hakan shine zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labari. Ke dai kike yi musu kallon haka, kike musu kallon kuɗin goro. Ki yi addu'a, abin da za ki yi da kyakkyawar niyya sai Allah ya taimake ki a kai. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Mami ce ta faɗa mata haka a daidai lokacin da take kallonta. To Umma, zan yi, amma ki ci gaba da taya ni da addu'a. Haka Zainab take faɗa don ta rufe maganar. Yau Sunday, don haka ba ta da school, haka ma Fauzan. Wanka suka sha mai ɗaukar hankali. Cikin shigar riga da wando Fauzan ya kasance. Riga da wando 'yan kanti sun amshi jikinsa sosai. Farar riga ce kal wadda a jikinta an yi rubutu da manyan baƙi, an rubuta "Boss". Sai kuma wandonsa wanda yake ruwan bula ne. Sosai kayan suka amshi jikin Fauzan. Turare ta ɗauka mai sanyin ƙamshi ta feshe yaron da shi. Hakika Fauzan ya matuƙar kyau da wannan kwalliya da ta yi masa. Kana ita ma ta shirya cikin shigar dogon riga baƙa wadda aka yi mata yarfin gwal. Farin hijabi ta sanya wanda iyakacin wuya. Simple kwalliya ce a fuskarta. Amma duk da haka ba ƙaramin kyau ta ba, ki ta ɗauka suka nufi falo wajen Umma. A'a, har kun gama shiryawa kenan? Eh Umma, mun shirya za mu tafi, to Allah ya kiyaye hanya, amma a kula, bana son shashanci. Ya kamata ma zuwa gobe ko jibi mu je Rano domin mu gano malam. To shikenan Umma, insha Allahu zan kula, wannan kuma idan na dawo sai mai magana. Tana maganar ne tana nufar hanyar waje. Cikin ƙwarewa ta buɗe motarta ta bata wuta, mai gadi ya buɗe musu ƙofa. Gidan su Rufaida ta fara zuwa ta ɗauke ta domin duk ranar Lahadi suna fita yawon shaƙatawa da ita. Zura ta nufa wajen wani haɗaɗɗen gidan wasan yara. Suna shiga gurin, Fauzan yana ganin an shiga ya soma murna. Bakin ta yi ta fito ta samu guri ta zauna ƙarƙashin wasu kujeru. Rufaida ce ta je gurin masu kula da wurin suka gama tattaunawa, daga bisani ta dawo gurin da Zainab take. Tun lokacin da Rufaida ta tafi gurin masu kula da wurin, Zainab ke zaune tana amsa waya. Bayan Rufaida ta dawo babu jimawa aka cika musu gabansu da kayan ciye-ciye da na shaye-shaye. Rufaida ce ta soma ci domin har ya zuwa yanzu ita Zainab bata kammala amsa wayar ba. Sansanyar murya ta ji a bayanta an yi mata sallama wadda ta sanya ta saurin juyawa suka riƙa haɗa idanu. Saurin janye nata idanun ta yi wanda ya hana ta amsa sallamar. Ta yi saurin katse wayar da ke hannunta, abin mamaki. Ba ta iya amsa sallamar ba sai Rufaida ce ta amsa sallama. Sannunku ‘yan mata, yauwa sannu. Don Allah zan iya samun wajen zama? Ga guri nan ka zauna. Ta faɗa tana nuna masa ɗaya kujerar. Yauwa, na gode, ya zauna ya dube su. Please, don Allah zan iya sanin sunanki? Ya faɗa yana nuna Zainab. A'a, ba za ka iya sanin sunana ba domin ni matar aure ce, sai dai ‘yar uwata sunanta Rufaida. Tana gama faɗin haka ta miƙe tana dariya ciki-ciki, ita kuwa Rufaida jefa ma Zainab harara ta yi domin jin haushin abin da ta mata. Sam bai so hakan ba domin ba da niyyar Rufaida ya zo ba, gurin Zainab ya zo. Amma tunda hakan ta kasance dole zai kula Rufaida. Gyara zama ya dubi Rufaida, sunana Samir. Ni sunana Samir Usman, yaron Alhaji Usman Gaida, fatan zan sami karɓuwa a wajenki. Murmushi kawai Rufaida ta saki domin tana jin sunan mahaifin nasa. Ita ma ta gabatar da kanta, nan da nan suka shiga fira.
Zainab kuwa can gefe ta tsaya tana kallon yadda Fauzan yake wasansa cikin kwanciyar hankali. Hakika Zainab tana jin daɗin kasancewar Fauzan a cikin irin wannan yanayi. Tana matuƙar son ta ganshi a cikin farin ciki. Ba ta ƙaunar ta ganshi cikin damuwa ko ɓacin rai kwata-kwata. Ba su fita daga wajen ba har kimanin ƙarfe 6. Sahad Store suka biya suka yi sayayya kafin suka wuce gida. Mai gadi na buɗe musu ƙofa, gaban Zainab ya wata irin muguwar faɗuwa. Ganin motar da Usman yake ja a cikin gidan. Da ƙyar Zainab ta iya samu ta fakin suka fito, Trus ta tsaya a cikin falo. Ganin Usman a zaune a cikin falon. Shi kuwa Fauzan ya ruga da gudu ya nufi Usman. "Uncle, barka da zuwa, Fauzan kun dawo, me ka siyo mana?" "Abu da yawa Momi ta siyo mana." Ita kuwa Zainab murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "Usman, sannu da zuwa, gobe fa muke shirin zuwa garin naku. Aikan mu sai gashi mun shigo yau, to mun gode sosai, ya su Abba, lafiya lau?" Ko kafin Zainab ta ƙarasa maganar sai ganin Umma ta yi sun fito tare da wata mata daga cikin bedroom. Har ga Allah Zainab bata gane ko wace ce ba. Sai dai ta ga alamun matar bata cika natsuwa ba. "Sanu da gida Umma, yauwa har kun dawo?" "Eh wallahi. To ga baƙuwa nan Zainab, sai dai ina son ki natsu sosai." "To, amma dai wallahi Umma ban gane ko wace ce ba." Dubanta Zainab ta sake yi, "Baiwar Allah, ban gane ki ba. Zainab, ki yi haƙuri." Muryar matar ce ta ratsawa Zainab kunnuwanta, ta yi saurin toshe kunne. "No, ba mami ba ce, ni ce Zainab. Don Allah yau na zo gabanki ina mai baki haƙuri. Don Allah ki taimaki ɗana mijinki uban ɗanki." Cikin kuka mami take maganar. "Wane ne ɗanki, wane ɗan naki? Yau mami ce take bani haƙuri? No, please, mami ba za ta taɓa bani haƙuri ba. Mami ba za ta taɓa baiwa Zainab maƙiyarta haƙuri ba. Wannan maganar mafarki nake yi. Please Umma, ki ce min mafarki nake yi." "Ba mafarki ba ne Zainab, ni ce Hajiya Asma'u, duba da kyau, ni ce a gabanki." "No, please mami, na roƙe ki, don Allah ki bar ni in yi rayuwa kamar kowa. Don Allah ki rabu da ni mami." "Na roƙe ki Zainab, don Allah ki ji tausayina, ki ji ƙan Alhaji. Ki taimaka wa Alhaji, yana cikin wani matsanancin hali mai wuyar fassarawa." "Mami, ni ce fa Zainab, ni ce wadda kika ce kin tsane ni, ba kya sona, ba za ki taɓa sona ba. Kar ki manta da ikirarinki na cewa kin tsani talaka, ba kya buƙatar abin da zai haɗa ki da talaka. Ke da ba kya ƙaunar talaka, yanzu talaka na da amfanin da zai miki kenan har da kike iya zuwa wajen shi?" Ma buɗe bakin da Zainab ta yi don ta ambaci sunanta amma ta gagara saboda wani kuka da ya taso mata. Rugawa ta da gudu ya zuwa ɗaki ta rufe kanta a cikin ɗakin ta ci gaba da kukanta. Sam Zainab a zuciyarta ta je ta ƙara tsanar mami da Alhaji ba don komai ba sai don sun kasance masu son zuciyarsu. Lallai mami da Alhaji sun kasance masu son kansu. A falo kuwa mamin ita ma kuka ta ci gaba da yi tun ƙarfinta, musamman ma yadda ta fahimci Zainab ba za ta taɓa sauraron ta ba. Wajen Umma ta waiga cikin disashewar murya tana faɗin, "Don Allah ki taimaka ki sa baki, wallahi duk wani mai imani idan ya kalli Alhaji da irin halin da yake ciki wallahi sai ya tausaya masa. Gashi kuma dakta ya ce nan da awa 20 zai farka, don Allah Hajiya kusa baki, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki Hajiya, insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu za ta yarda, amma mu bari har zuciyarta ta sauka tukunna." Cikin ƙarfafa mata gwiwa Umma take yin maganar, gyaɗa kai mami ta yi. "Hajiya, karki damu fa, ki zauna, insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu." To, ta amsa tana zama kamar yadda Umma ta buƙata. Sai a wannan lokaci ne idanunta ya sauka akan Fauzan yana zaune yana wasa. Ƙura masa jajayen idanuwanta ta yi tana kallonsa sak Alhaji a lokacin da yana yaro. San bata taɓa ganin wani mai kama da irin Alhaji ba kamar sanda yana yaro. Kamar yadda Fauzan yake. Zira masa idanu ta yi sosai ta ga har yatsun ƙafafuwansa sak irin na Alhaji.
Sansanyar ajiyar zuciya ta sauke tare da godewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya Zainab bata zubar da cikinta ba. A ɓangaren Zainab kuwa kuka take yi tamkar ranta zai fita. Fuskar Zainab ta kumbura sintim, idanuwanta sun yi jajawur, har kawo yanzu Zainab bata daina kukan da take yi ba. A haka Umma ta shigo ɗakin ta same ta, "Ya subhanallah, Zainab, kina da lafiya kuwa? Wannan wani irin hali ne? Wace irin zuciya kike da ita haka?" Kai sam a ce abu baya wucewa a wurinki, Umma, wallahi ba zan taɓa iya mantawa da abin da Mami da Alhaji suka yi min ba. Abin da suka yi mini ya fi gaban manta da shi. Muryar Zainab ba ta fita a lokacin da take maganar. Mami, ki yi haƙuri, ba zan iya mantawa da abin da suka yi min ba. Zainab, ya kamata ki yi haƙuri ki manta da duk abin da suka yi miki domin ya riga ya wuce. Ko ya zuwa yanzu sun tabbatar da cewa ba faɗuwa kika yi ba, sai ɗimbin riba da kika ci. Ki manta da baya, ki tinkari abin da yake a gaba. Idan har kika yi haka shine yake nuna kin fi su har a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Umma, kina nufin in manta da abin da Mami da Alhaji suka yi min? Umma, ban taɓa yin jayayya da ke ba, no, amma ba zan taɓa iya mantawa da abin da suka yi min ba. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya.